Liverpool ta amince da farashin fam miliyan 65 domin siyar da Luis Diaz ga Bayern Munich. Kwatankwacin sama da naira biliyan 134 kenan. Har yanzu Liverpool na shirin tunkarar kakar bana wanda ke yin atisayen a nahiyar Asia. To sai dai ƙungiyar ta Anfield bata sa Diaz ba a karawar da ta yi da AC Milan da ci 4-2 a ranar Asabar, saboda kammala cinikin ɗan wasan. A wani labarin kuma, Marcus Rashford ya buga wa Barcelona karawan farko a karawar da ta doke Vissel Kobe da ci 3-1 a Japan a jiya a wasan shirin tunkarar kakar bana. Ya shiga gumurzun bayan da aka koma zagaye na biyu daga baya kuma aka sauya shi a minti na 78. Haka kuma an gabatar da Lamine Yamal mai shekara 18 da riga mai namba 10 kafin a fara taka ledan. Namba ce da wasu manyan 'yan Barcelona da suka sa a ciki har da Diego Maradona da Lionel Messi. A wani labarin kuma, Arsenal ta doke Newcastle United a wasan sada zumunci da suka buga a jiya. Wasa na biyu da Gunners ta cike nan bayan doke AC Milan da ci 1 mai ban haushi a shirin da take na tunkaran kakan bana mai cike da ƙalubale. Yanzu kara wanda ke gaban Arsenal shine da Tottenham ranar Alhamis. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.